An shafe shekaru da dama da samun ci gaba ta fuskar ilimi da kuma ci gaban tattalin arziki a ƙasashen duniya. To amma a nan Najeriya a iya cewa har yanzu jiya yau. Duk da dai masu ruwa da tsaki na bayyana cewa hakan na faruwa ne sakamakon bullar annobar corona tun a shekarar 2019, wadda ta yi wa ɓangarori da dama mummunar illa. Ko ina makomar ilimi da kuma yara masu tasowa a ƙasar nan matuƙar aka ci gaba da tafiya cikin wannan ƙalubale? Comrade Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum.
Ita gwamnatin tarayya ta kashe ilimin jami'a, gwamnatocin jihohi sun kashe ilimin sakandare, an bawa local government ta gama da ilimin firamare. Shi yasa muke ƙyanƙyashe al'ummar da ita kanta bata san kanta ba. Wanda in muka ci gaba da tafiya a wannan tsarin, ina tabbatar maka hakan ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba. Abin da zai tabbatar maka da cewa ba su yadda da tsarin ilimin da suke ko kuma yake ƙarƙashin kulawarsu ba, za ka ga cewa tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan gwamnoni da ciyamomi da 'yan majalisu da sauransu, kaso 99.9 nasu babu wanda yake iya kai ɗansa a makarantar da yake take ƙarƙashin kulawarsu.
Batun rashin kyakkyawan albashi ga malaman makaranta a ƙasar nan na daga cikin abubuwan da a wannan lokaci ke zama tarnaƙi a harkokin koyo da koyarwa, domin da ruwan ciki ake jan na rijiya. Mun zanta da wasu malaman firamare da sakandare game da ƙalubalen da suke fuskanta, ga kuma abin da suke cewa.
Sau tari kayan aiki yakan zame wa malamin makaranta wahala, wanda akwai abubuwa da dama waɗanda ana buƙata a makarantu amma sai su gagara, wanda gwamnati ya kamata a ce ta taimaka ta kuma wannan ta duba tsarin abun. Sannan idan muka duba ɓangaren karin kanmu mu malaman makaranta, wanda za a ga albashinka bai ta kara karya ba, idan ka je abinci ma ta kai yanayin da yanzu malamin makaranta sai dai biya bashi ya karɓo wani, wani ba zai ma biya shi ainihin bashin ba.
Gaskiya albashi ya yi kankanta wanda mutum zai gudanar da gidansa. A yau an tashi daga makaranta ka koma gida, maimakon ka tsaya ka yi nazarin abin da ka koya wa yara gobe, a'a, sai dai nazarin me za ka samo iyalanka su ci gobe.
Ta in littattafai za a kawo, ba za a kawo mana sauran littattafai ba, iya waɗanda ake da interest a kansu kawai su za a kawo, abin da ya shafi English, Maths, Basic Science. Sauran kuma sai dai malamai su za su ta cuku-cuku ya za a yi hanyar da za su bi don su sami littattafan da za su yi amfani da su. To wannan yana ba da naƙasu sosai akan abin da ya shafi harkar koyo da koyarwa.
Hausawa kan ce ilimi gishirin rayuwa, kuma tunda kowa ya yarda da wannan magana, me ya kamata a yi don kawo ƙarshen ƙalubalen ilimi a ƙasar nan? Dr. Idris Salisu Rogo malami ne a tsangayar ilimi kuma masanin halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya fayyace ƙarara hanyoyin shawo kan matsalolin da suka dabaibaye harkokin ilimi a ƙasar nan.
Mataki na farko da za a yi a gyara ilimi wanda ya fi komai muhimmanci shine a inganta rayuwa da walwala ta malamai. Duk sanda aka ce da kai malami yana cikin kunci, malami yana tunanin abin da zai ci, ko me aka yi wa ilimi, ilimi ba zai gyaru ba. Abu na biyu da za a yi wa ilimi shine duk wani mai iko tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna su daina kai 'ya'yansu kan private school, su dawo da su makarantun gwamnati. Wannan zai sa a sa ido akan harkar ilimi kuma a san me ilimi yake faruwa. Abu na uku da za a yi wa ilimi shine lalle lalle a improving abin da ake kira monitoring. Educational monitoring a Najeriya ya samu matsala. A arewacin Najeriya, jihar Jigawa ita ce jihar da tafi kowace jiha educational monitoring, saboda sun samar da wani unit da ake kira SEMO, wato State Education Inspection and Monitoring Unit. Wannan SEMO din shi yake bibiya, domin duk inda ka kai da kwararrun malamai da wadatattun malamai, matuƙar baka bibiyar su kana sanin me suke ya ake, to lallai kana cikin matsala.
Batun ilimi dai batu ne mai girman gaske da ya kamata a ce gwamnatoci ba su ɗauke shi da wasa ba, kasancewar an haƙaƙe cewa shi ne gishirin rayuwa.